Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC a jiya Lahadi ta ƙauracewa halartar wata ganawa da gwamnatin tarayya ta kira domin tattaunawa batun cire tallafi da kuma ƙarin farashin man da aka fuskanta a ƙasar nan. Ƙungiyar ta dage cewa ba za ta yi wata tattaunawa da wakilin gwamnati ba sai an kafa kwamiti a hukumance da zai aiki da gaske. Ma'ajin ƙungiyar ta NLC, Hakim Ambali, ya tabbatar da matakin da ƙungiyar ta ɗauka na ƙauracewa taron, wanda ya biyo bayan taron da aka yi ranar Laraba kan cire tallafin. Sai dai jami'an ƙungiyar TUC sun halarci taron, wanda ya biyo bayan tattaunawar da suka yi da ƙungiyar NLC a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a makon da ya gabata, wanda aka watse ba tare da cimma wata matsaya ba. A ganawar ta sa'o'i 2 da fadar shugaban ƙasa da aka fara da ƙarfe 5 na yammacin ranar Lahadi, TUC da sauran masu ruwa da tsaki sun buƙaci a sake yin duba kan mafi ƙarancin albashi, yayin da masu shigo da mai ke neman a riƙa ba su canjin kuɗi a hukumance.
To sai dai da take mai da martani, gwamnatin tarayya ta ce za ta yi duba akan bukatun da ƙungiyar TUC din ta shigar, musamman ma akan batu da ya shafi mafi ƙarancin albashi da ake sa ran za a sake bibiya. Da yake mai da martani lokacin da yake zantawa da manema labaran fadar shugaban kasa bayan gudanar da ganawar tare da gwamnatin tarayya da ƙungiyar TUC ta tsawon awanni 3, mai magana da yawun fadar ta shugaban kasa Dele Alake ya bayyana cewar za a tabbatar da ganin aiwatar da dukkanin alkawarin da aka cimma da kuma duba bukatun. Daga cikin bukatun da gwamnatin tarayya ta ce za ta yi duba akwai batun sassauta haraji ga ma'aikata tare da tabbatar da ganin an samar musu da kyakkyawan yanayi da za su gudanar da rayuwa cikin sauƙi. Alake ya kuma tabbatar da cewar shugaban kasa Bola Tinubu zai duba akan tsare-tsaren da za a cimma, musamman ma akan bukatu da ƙungiyar kwadagon ta ɓangaren TUC ta gabatar.
Ita kuwa ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa ta ce tana tattara mambobinta domin fara yajin aiki da za a gudanar a faɗin ƙasar nan. Sakataren kuɗi na ƙungiyar na ƙasa, Jimo Musa, ya bayyana haka ne a wata zantawa da manema labarai. Haka kuma ma'aikatan wutar lantarki sun sha alwashin shiga yajin aiki tare da jefa al'ummar ƙasar nan cikin duhu domin nuna adawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi. A wata sanarwa da ƙungiyar ma'aikatan lantarki ta ƙasa ta fitar a ranar Lahadi, ta umarci mambobinta da su janye ayyukansu a faɗin ƙasar nan daga safiyar ranar Laraba.
To a Kano, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC reshen jihar, Kabiru Inuwa, ya ce ƙungiyar za ta yi ganawa da ƙarfe 3 na ranar yau Litinin domin yanke shawara akan yajin aiki da kuma zanga-zanga da uwar ƙungiyar ta ƙasa ta shirya, sannan ta bayyana matsayarta daga bisani. Ya bayyana cewa yana cikin waɗanda suka halarci taron da ƙungiyar NLC din ta kira a Abuja, saboda haka ya kira taro na reshen jihar Kano da za a gudanar a yau. A cewar sa, ƙungiyar a Kano za ta bayyana matsayarta akan shiga yajin aikin ko akasin haka bayan kammala ganawar.
Wani kamfanin gine-gine mai suna Lamash Properties Limited na shirin kalubalantar rushe sabon gini da ke cikin otal ɗin Daula da gwamnatin jihar Kano ta yi, inda ya buƙaci a dawo masa da jarin da ya zuba naira biliyan 10 akan aikin. Gwamnatin jihar Kano ta rushe ginin na biliyoyin naira a otal ɗin na Daula, ciki har da ɗakuna 90 na alfarma da ɓangaren kasuwanci da aka kammala kashi 9 na aikin a ƙarshen mako, bisa zargin mallakar wurin ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai kamfanin Lamash Properties Limited ya cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa aikin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zuba jari ne masu zaman kansu, saboda an gayyace su a cikin shekarar 2020. Daga ƙarshe gwamnati ta ba da filin a matsayin jarinta a cikin aikin tare da ƙasar ribar da aka amince sama da naira biliyan 2. Sanarwar ta kuma yi kira ga jama'a da su fahimci yanayin kasuwanci saɓanin abin da ake yayatawa, kuma su sani cewar matakin da sabuwar gwamnatin jihar Kano ke ɗauka zai hana sauran masu son zuba jari su zuba jari domin bunƙasa tattalin arzikin jihar nan.
To nan kuwa, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya soke cinikin cefanar da asibitin yara na Hasiya Bayero da kuma masaukin gwamna da ke rukunin gidaje na Kwankwasiya. Abba Kabir Yusuf din ya bayyana cewa ana ci gaba da kwato kadarorin al'umma waɗanda gwamnati da ta shuɗe ta sayar ba bisa ka'ida ba. Gwamnan ya bayar da umarni da a gyara asibitin cikin gaggawa tare da mayar da ayyukansa matsayin asibitin ƙwararru da ke kula da lafiya na ƙananan yara a jihar Kano da sauran makwabta. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce Abba Kabir Yusuf din, wanda ya jagoranci tawagar manyan jami'an gwamnati da suka kai wata ziyara ta gani da ido wuraren guda biyu, ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda gwamnatin da ta shuɗe ta sayar da wuraren saboda son rai.
Yau muka shigo wannan asibiti domin mu gane masu gashi mun gani yana cikin wani hali na lahaula wala quwwata. Wannan ziyara dai a taƙaice mun zo mun gani Shi yasa na ce ma'aikatar ayyuka, gidaje da sufuri su zo domin mu gani gaba ɗaya yadda za a zo a fara gyaran wannan asibiti. Kuma wannan asibiti mun dawo da shi kamar yadda yake a baya, asibitin yara da mata. Kuma kowa aka ba wannan guri mun ƙwace shi, mun dawowa da talakawa haƙƙinsu.
A dai cikin labaran na Barka da Asuba, jam'iyyar PDP ta yi kira ga shugaban kasa Bola Tinubu da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da su koyi da marigayi shugaban kasa Umaru Musa Yar'adua ta hanyar bayyana kadarorinsu a bainar jama'a a matsayin nuna ga mukarrabansu. PDP ta bayyana hakan ne ta bakin sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Debo Ologunagba a ƙarshen mako. Da yake magana a wata tattaunawa ta wayar tarho da jaridar The Punch, ya ce idan shugaban ƙasa da mataimakinsa suka cika fam ɗin bayyana kadarorinsu kuma mayar da su ga hukumar da'ar ma'aikata, hakan ya nuna tsantsar nagarta ba don kawai cika ka'idoji da doka ta tanada ba. Duk da cewa jam'iyyar PDP na kalubalantar ayyana Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu, ta buƙaci dukkanin mutanen biyu da su nuna wa duniya cewa lallai sun bambanta ta hanyar koyi da 'Yar'adua.
To muddin ba wani sauyi aka samu ba, sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gana da 'yan majalisar dokokin ƙasar nan waɗanda suke jam'iyyun hamayya daban-daban, inda ake sa ran za a yi ganawar a wannan rana ta Litinin. An shirya dai za a yi ganawar ne a fadar ta shugaban kasa mako ɗaya gabanin kaddamar da sabuwar majalisar dokokin Najeriya ta 10, inda za a gudanar da ganawar a fadar ta shugaban kasa. Bayanin dai hakan yana kunshe a cikin wata wasiƙa ta gayyata da aka aike wa 'yan majalisun dokokin mai ɗauke da kwanan watan 2 ga watan Yuni da muke ciki, da kuma sa hannun babban sakatare na fadar ta shugaban kasa Tijjani Umar, yayin da ake sa ran shugaban ƙasar Bola Tinubu zai gana da zababbun sanatoci waɗanda suke jam'iyyar ta hamayya da ƙarfe 3 na yammacin wannan rana. Zai kuma gana da 'yan majalisar wakilai na jam'iyyu daban-daban na hamayya da ƙarfe 5 a ranar yau ɗin ta Litinin.
A nan kuma wata ƙungiyar tallafawa mata kan sana'o'i ta zargi mataimakin gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa da cin zarafin matarsa Oluwaseun. Shugabar ƙungiyar ta ƙasa Damilola Charles ta yi wannan zargin, tana mai cewa abin damuwa ne a bayyana cewa shi mataimakin Lucky zai aikata irin wannan laifin da ake zargi. Ta kuma buƙaci uwar gidan gwamnan jihar Ondo Betty Akeredolu da ta shiga tsakani a cikin lamarin ta kuma wakilci muradin 'yan Najeriya. Da yake mayar da martani, mai magana da yawan mataimakin gwamnan Kenneth Odushola ya musanta zargin.
Ta nan ko 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyuka na Sokoto da Zamfara ƙarshen mako, inda suka kashe kusan mutane 62. Mutane 37 da ake fargabar sun mutu tare da jikata waɗansu da dama hare-hare da aka kai ƙauyuka da dama na can ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto. Da ke tabbatar da faruwar al'amarin, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bashar Kalenji ya bayyana cewar an kashe mutane 18 a Raka da 17 a Filin Gawa, da waɗansu mutane su ma da aka kashe a Raka Dutse guda biyu. A jihar Zamfara kuwa, harin da 'yan bindiga suka kai a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Maradun ranar Asabar da ta gabata ya sanadin mutuwar mutane akalla 25.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji shafukan namu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta ce ta daƙile wani gagarumin farmaki da ta kai ƙasar Ukraine tare da kashe sojojin Ukraine 250. Babu wani bayani da Kharkiv, kuma ba a tabbatar da adawar Rasha da kanta ba. Ma'aikatar ta ce Ukraine ta kaddamar da farmakin a yankin Donetsk a ranar Lahadin da ta gabata ta hanyar amfani da wasu manyan makamai shida da bataliyoyin tanka biyu. An yi alkawarin kaiwa Ukraine farmaki, amma a ranar Lahadi Kiev ya yi kira da a yi shiru kafin aikin. Kawo yanzu dai babu tabbas ko hare-haren da ake zargin sun nuna cewa an fara kai farmaki na kwato ƙasar Ukraine daga hannun sojojin Rasha.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙasashe mambobin ƙungiyar OPEC wanda suke da arzikin man fetur da kuma waɗanda ba mambobinta ba sun amince da ƙasashe su rage yawan ɗanyen man fetur ɗin da suke fitarwa a wani mataki na tabbatar da ganin an samu daidaituwar kasuwar ta man fetur a faɗin duniya. Sai dai kuma ƙungiyar ta amince da ƙyale Najeriya da Congo da Angola akan su ci gaba da samar da adadin man fetur ɗin da suke samarwa ga ƙungiyar ta OPEC zuwa tabbatar da wani rukuni da zango na shekara ta 2023 a lissafin ƙungiyar. Haka kuma ƙasashen Saudi Arabia, wadda suka kasance manyan ƙasashe kan gaba wajen samar da man fetur ɗin kuma ta kasance jagora a cikin ƙungiyar ta OPEC, an tabbatar da cewar za a ƙara mata adadin man fetur ɗin da za ta rage yawan haƙowa da aƙalla ganga miliyan 1, kamar yadda aka tabbatar bayan wata ganawa da aka gudanar.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar nan Flying Eagles ta fice daga gasar cin kofin na 'yan ƙasa da shekara 20 wanda ake fafatawa a can ƙasar Argentina bayan da aka ci ta da bayan da kara da ƙasar Koriya ta Kudu, inda aka tashi wasa ci ɗaya tak mai ban haushi. Dan wasa Choi Sok Hill shine ya samu nasarar zirawa ƙasar ta Koriya ta Kudu lokacin da aka ƙara mintuna. A hannu guda kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a Zlatan Ibrahimovic ya sanar a jiya Lahadi cewa zai kawo ƙarshen a fafatawa da kuma murza leda. Dan wasan mai shekara 41 a duniya ya bayyana cewa kawo ƙarshen kwantaraginsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a ƙarshen wannan watan na Yunin da muke ciki.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yarda Allah, birnin Kano da Katsinan Dikko za a fuskanci ne rana kan ma'auni 39, yayin da Yola da ke jihar Adamawa da Bauchin Yakubu ake sa ran za a fuskanci ne cida akan ma'auni na 39. A kudancin ƙasar nan kuwa, Abakaliki da ke jihar Ebonyi da Fatakwala jihar Rivers ana sa ran za a fuskanci ruwan sama kan ma'auni na 33. Sai birnin Badun da ke jihar Oyo da kuma Ado Ekiti da ke jihar Ekiti da ake sa ran za a fuskanci yanayin cida da washewar sararin samaniya akan ma'auni na 32. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Accra ƙasar Ghana ana sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'auni na 33. Sai birnin Maradi a jamhuriyar Niger da ake sa ran za a fuskanci tsananin zafi akan ma'auni na 40 da yarda Allah.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A irin wannan rana 5 ga watan Yuni na shekarar 2021 ne 'yan bindiga suka kashe ɗan sanda ɗaya da manoma 40 a Bungudu da ke jihar Zamfara. A rana irin ta yau 5 ga watan Yuni shekarar 1993 ne dakarun shugaban yaƙin Somaliya Muhammad Farah Aidid suka yi wa sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya kwanton ɓauna a Mogadishu, inda suka kashe sojojin Pakistan 22. Haka kuma a irin wannan rana ta 5 ga watan Yunin 2006 ne mayaƙan Islama da ake zargi suna da alaka da Alka'ida suka ƙwace iko da babban birnin Somaliya, wanda ya hada birnin a karon farko cikin shekaru 16 da kuma zama ƙalubale kai tsaye ga gwamnati da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga ƙarshe kuwa, a rana irin ta yau 5 ga watan Yuni shekarar 2000, girgizar ƙasa a Indonesia mai ƙarfin maki 7.9 a ma'aunin Richter ta afku a yammacin tsibirin Sumatra, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da rushe wasu ɗaruruwan gine-gine.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta kaurace wata ganawa da gwamnatin tarayya kan takaddamar cire tallafin man fetur, yayin da TUC ta buƙaci a sake duba mafi ƙarancin albashi. Wani kamfani zai yi karar sabuwar gwamnatin jihar Kano a gaban kotu, inda ya buƙaci diyar naira biliyan 10 akan kadarorinsa da aka rushe. 'Yan bindiga sun halaka mutane 62 a wasu sabbin hare-hare a jihohin Sokoto da Zamfara. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Rasha ta ce ta daƙile wani gagarumin farmaki da Ukraine ta kai.
Sanin asali ya sa kare cin alli. Sanin asali ya sa kare cin alli, karin magana kenan a wannan ranar ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM.
Kolawole Omoni shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.